A labaran za a ji cewar 'yan bindiga sun sace wani ma'aikacin zaɓe a Bayelsa, yayin da wani jirgin ruwa ɗauke da kayan zaɓe da ma'aikata ya kife a cikin kogi ƙasa da 'yan sa'o'i kafin fara zaɓen gwamnan jihar. Sufeton da 'yan sanda ta ƙasa ya lashe takobin bincikar zargin cin zalin da aka yi wa shugaban ƙungiyar ƙwadago ƙasa. Gwamnatin tarayya da ke da kuma ta ce ƙasar Saudiya ta alkawarin zuba jarinta a ɓangaren farfaɗo da matatun man fetur na ƙasa. Da ƙetare, kotun kolin Burtaniya za ta yanke hukunci kan takaddamar tura masu neman mafaka a ƙasar zuwa Ruwanda. Tare da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya, mai saro, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da warhaka a yau Asabar 27 ga watan Rabi'u Thani 1445 bayan hijira tafiyayen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kiran da 11 ga watan Nuwambar 2023 miladiya. Cibiyar da ke ba da lambar yabo ga ma'aikatan rediyo a Najeriya ta tsawaita damar da ƙuri'a ga ƙwararru na masu karanta labarai da za a karrama a bana. Jamila Sayoja Adam ta nan Arewa Rediyo na cikin masu takarar neman samun wannan lambar ƙwarewa ta bana. A ziyarci shafinmu na Facebook kan Arewa Rediyo 93.1 domin duba adireshin da ke ba da damar dangwala ƙuri'ar. Ga labaran na barka da asuba, suna na Abdulmumin Abubakar Tsanyawa. Yayin da ya rage ƙasa da 'yan sa'o'i a fara dangwala ƙuri'a zaɓen gwamnan jihar
Tabbat ta yi tasiri ko shakka babu. Hakan kuma ya jawo taɓarɓarewar tattalin arziki da ake fama da shi tun watan Yunin wannan shekarar. Jim kaɗan bayan sanar da cire tallafin na man fetur, farashin fetur ya yi tashin goron zabi daga naira 189 zuwa naira 480 da kuma naira 570 akan kowace lita.
Kuma a halin da ake ciki a yanzu haka ana sai da man fetur ɗin tsakanin naira 620 zuwa naira 680 akan kowace lita. Kamar yadda aka yi tsammani, farashin kayayyakin amfani na yau da kullum ya yi mugun tashi, kuma ya haifar da karuwar hauhawan farashin kayayyaki daga kaso 22 zuwa kaso 26.7 a yanzu.
Motar haya Maiduguri, motar haya Maiduguri.
Idris Muhammad na ɗaya daga cikin direbobin motar haya a tashar Kano Line. Yana ci gaba da fuskantar matsalar ta cire tallafi. Muhammad ya koma ɗan kamasho a tashar bayan da ya rasa motar da yake aiki da ita sakamakon gazawarsa na biyan kuɗin da aka ɗora masa a kowanne mako kimanin naira 25,000.
Ni balas nake yi, mota ta ina ba da 25,000, to ba sa samuwa 25 ɗin nan a sati saboda wannan ƙarin da aka yi na mai. An yi wajen su huɗu mai mota ya ce wanda ya siyar da motar sai ya ci gaba da kasuwancinsa. Wallahi tasha muke fitowa dai mu ɗan yi buge-bugen mu, ko abokinka idan ya lodi ya ɗan baka yan 200, 300, haka muke wannan rayuwar.
Har ila yau wani direba mai suna Idris Garba kan Karofi ya ce kafin cire man fetur ɗin yana iya samun naira 20,000 a kullum, amma a yanzu haka akasin hakan ake fuskanta.
Yanzu kaga a da za ka iya tsira da 20,000, 25,000 kamar da Kano zuwa Abuja. To amma a yanzu ba za ka iya samun naira 20,000 ɗin nan ba saboda tsadar mai, ba a iya biyan kuɗin mota. Dududu in ka tashi za a baka naira 70,000, a tasha ka kashe wajen naira 10,000, ka sha man naira 50,000. Da Allah da Annabi gwamnati a canza tsarin nan.
Tafiye-tafiye daga wannan jiha zuwa wannan jiha ya zama babban ƙalubale ga direbobin motocin haya. Biyo bayan cire tallafin na man fetur, sun bayyana cewa a baya suna cika tankin mota Sharon akan naira 13,000, amma a yanzu ya kai kusan naira 70,000. Kamar yadda ɗaya daga cikin fasinjoji Umar Muhammad ya koka kan lamarin.
Gaskiya abubuwan sun yi tsada sosai. Ko daga Lokoja na hau mota zuwa Kano naira 9,000, wanda da muna hawa 4,000. Abin gaskiya ba daɗi kam.
Da yake mayar da martani, shugaban ƙungiyar direbobi ta NURTW Muhammad Ibrahim ya bayyana fargabarsa na cewa akwai yiwuwar sana'ar tukin mota ka iya samun tasgaro, kasancewar yadda mutane suka gwammace bayar da sako a tasha a maimakon yin tafiye-tafiye.
Da ina shan mai 13,000, 12,000 naira zuwa Abuja. Yanzu ya kai matsayin da ina shan mai naira 50,000. Automatically business din ya mutu. Shekara mai zuwa motocin mu ajiyewa za a yi, saboda shekara ɗaya baya da suka wuce abubuwan da muke samu wallahi ko kwatan shi ba ma samu yanzu.
Su ma matuƙa a daidaita sahu na fuskantar ire-iren waɗannan matsaloli, kamar yadda Lawal Ahmad Dawanau ya shaida wa Arewa Rediyo.
Da yawan mu wasu sun ajiye a daidaita sahunsu. Da ni ɗin nan mai daga safe zuwa dare na 1800 nake sha, amma yanzu sai na sha man naira 6,000, 7,000. Inda na tabbata zan samu leburanci kullum ba zan yi wannan aikin ba. Da ƙyar mutum ike ciyar da iyalinsa a yanzu in dai mai harka a daidaita sahu ne.
Gwamnatin mulkin soja ƙarƙashin Olusegun Obasanjo ita ce ta bullo da tallafin man fetur a shekara ta 1970 domin rage tasirin tashin farashin mai a duniya.
Gaskiya na gaji shuka dusa da a ce kullum mutum sai dai ya dinga kashe kuɗi baya ganin sakamako. Magana nake ta makarantar yara, kin yi shiru.
Kai ne an baka shawara ka canza musu makaranta amma kaki.
To in na canza musu makaranta in kai su ina?
Path to Success International Academy mana, domin kuwa a Path to Success International Academy za a koya wa yaranka karatu ba coge bare ojoro.
Class.
Makarantar da ta hada da day and boarding tun daga matakin nursery, primary da junior secondary har da senior secondary, ga kuma islamiyya tare da tahfizul Qur'an, inda yaranka za su haddace Alqur'ani a cikin shekara 3 a ƙarƙashin kulawar gogaggun malamai.
To kin ga miƙo min mukulli na ki bani adireshi.
Tana nan a Na'ibawa opposite Sa'adatu Rimi College, Zaria Road, Kano. Za ku iya tuntuɓar daraktocin makarantar Alhaji Wada AA Rano ko Dr. Isa Bala a kan lambar waya kamar haka: 08032611482 ko a kan lambar 08069129741. Hakkinmu ne mu kula da ilimin 'ya'yanmu.
Mita 93.1 Arewa Rediyo.
Lale lale yare yara, je makaranta ai ilimi sosai, kar ai yi wasa.
Lale lale yare.
Ku je makaranta.
Je makaranta mi ilimi sosai, kar mu yi wasa.
Babu shakka ilimi na samuwa ne ta hanyar samun kyakkyawan tubali tun daga matakin ƙananan yara. Hajar Memorial College da ke Hotoro Yan Dodo makaranta ce da ta kasance ta ɗaya wajen samar da dabarun koyarwa. Yaran su su koyi ilimi cikin sauƙi. Sun samar da ƙwararrun malamai da suke da ƙwarewa a kowane fanni na darussa tun daga pre-nursery, nursery, primary da kuma secondary. Suna da islamiyya da tahfizul Qur'an tare da kayan aiki na zamani a ɓangaren ilimin kimiyya da fasaha, science. Sun tanadi laboratory, library da kuma computer room da samun sauƙin koyo ga yaranku. Idan kuna buƙatar samarwa da yaranku nagartaccen ilimi, sai Hajar Memorial College da ke unguwar Hotoro Yan Dodo da ke cikin garin Kano. Domin nemawa yaranku gurbin karatu ko ƙarin bayani, za ku iya tuntuɓar su a wayar su 08030521497 ko 07046367070. Hajar Memorial College, ilimi da nagarta.
Lale lale yare yara, je makaranta ai ilimi sosai.
To barka da dawa daga sashin talla, kuma labaran barka da asuba ake sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo, faɗa ra'ayinka. Daga ƙetare, an zaka ƙasashen Burtaniya da kuma gwamnatin ƙasar Rwanda sun ƙagu domin ganin yadda hukuncin kotun kolin ƙasar Burtaniya zai kasance kan batun tura masu neman mafaka a ƙasar zuwa Rwanda da ke gabashin Afirka. Hakan dai ya biyo bayan hukuncin da wata kotun ɗaukar ƙara ta yanke a lokacin baya, wadda ta bayyana ɗaukar irin wannan mataki a matsayin wanda ya saba doka. Kotun za ta yanke hukunci kan halacci ko kuma akasin haka dangane da matakin da gwamnatin Firaministan Burtaniya Rishi Sunak ta ɗauka a kan 'yan gudun hijira.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To gwamnatin ƙasar Saudiya ta alƙawarin zuba jarin ta ɓangaren farfado da matatun man fetur na ƙasar nan. Bayanin hakan ya fito ne ta bakin ministan yaɗa labarai da sadarwa na ƙasa Muhammad Idris. Ya ce bayan wata ganawar zumunci da aka tsakanin shugaban ƙasa Bola Tinubu da kuma yarima mai jiran gado na Saudiya Muhammad bin Salman, gwamnatin Saudiyyar ta yi alkawari tare kuma da aniyar ba da tallafin makudan kuɗi domin taimakawa yunkurin gwamnatin ƙasar na yin gyare-gyare a ɓangaren musayar kuɗi na ƙasashen ƙetare.
Za ku saurari labarin wasanni.
Tsohuwar gwarzuwar 'yan wasan ƙwallon tennis ta duniya Naomi Osaka za ta koma ruwa a ɓangaren wasannin ƙwallon tennis a gasar Brisbane bayan kwashe watanni 6 tana hutun haihuwa. Matar ƙasar Japan ta lashe kambun gasar Grand Slam har sau huɗu da da samun juna biyunta a cikin watan Janairu, kafin daga bisani ta haifi santaleliyar jaririyarta mai suna Shayi a cikin watan Yulin bana.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A rana mai kamar ta yau, 11 ga watan Nuwambar 1975, ƙasar Angola da ke kudancin Afirka ta samu 'yancin gashin kanta daga Turan mulkin mallaka na Portugal. Daga ƙarshe, a rana mai kamar ta yau, 11 ga watan Nuwambar 1973, bayan ɗaukar lokaci ana tafka muhawara, daga ƙarshe ƙasashen Masar da Isra'ila suka rattaba hannu kan yarjejeniyar samar da zaman lafiya a wannan wanda ita ce ta farko kenan da aka kulla tsakanin ƙasashen tun bayan shekaru 24 da suka gabata.
A labaran za a ji cewar 'yan bindiga sun sace wani ma'aikacin zaɓe a Bayelsa, yayin da wani jirgin ruwa ɗauke da kayan zaɓe da ma'aikata ya kife a cikin kogi ƙasa da 'yan sa'o'i kafin fara zaɓen gwamnan jihar. Sufeton da 'yan sanda ta ƙasa ya lashe takobin bincikar zargin cin zalin da aka yi wa shugaban ƙungiyar ƙwadago ƙasa. Gwamnatin tarayya da ke da kuma ta ce ƙasar Saudiya ta alkawarin zuba jarinta a ɓangaren farfaɗo da matatun man fetur na ƙasa. Da ƙetare, kotun kolin Burtaniya za ta yanke hukunci kan takaddamar tura masu neman mafaka a ƙasar zuwa Ruwanda. Tare da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya, mai saro, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da warhaka. A yau Asabar 27 ga watan Rabi'u Thani 1445 bayan hijira tafiyayen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kiran da 11 ga watan Nuwambar 2023 miladiya. Cibiyar da ke ba da lambar yabo ga ma'aikatan rediyo a Najeriya ta tsawaita damar da ƙuri'a ga ƙwararru na masu karanta labarai da za a karrama a bana. Jamila Sayoji Adam ta nan Arewa Rediyo na cikin masu takarar neman samun wannan lambar ƙwarewa ta bana. A ziyarci shafinmu na Facebook kan Arewa Rediyo 93.1 domin duba adireshin da ke ba da damar dangwala ƙuri'ar. Ga labaran na barka da su ba, suna na Abdulmumin Abubakar Tsanyawa. Yayin da ya rage ƙasa da 'yan sa'o'i a fara dangwala ƙuri'a zaɓen gwamnan jihar
Tabbat ta yi tasiri ko shakka babu. Hakan kuma ya jawo taɓarɓarewar tattalin arziki da ake fama da shi tun watan Yunin wannan shekarar. Jim kaɗan bayan sanar da cire tallafin na man fetur, farashin fetur ya yi tashin goron zabi daga naira 189 zuwa naira 480 da kuma naira 570 akan kowace lita.
Kuma a halin da ake ciki a yanzu haka ana sai da man fetur ɗin tsakanin naira 620 zuwa naira 680 akan kowace lita. Kamar yadda aka yi tsammani, farashin kayayyakin amfani na yau da kullum ya yi mugun tashi, kuma ya haifar da karuwar hauhawan farashin kayayyaki daga kaso 22 zuwa kaso 26.7 a yanzu.
Motar haya Maiduguri, motar haya Maiduguri.
Idris Muhammad na ɗaya daga cikin direbobin motar haya a tashar Kano Line. Yana ci gaba da fuskantar matsalar ta cire tallafi. Muhammad ya koma ɗan kamasho a tashar bayan da ya rasa motar da yake aiki da ita sakamakon gazawarsa na biyan kuɗin da aka ɗora masa a kowanne mako kimanin naira 25,000.
Ni balas nake yi, mota ta ina ba da 25,000, to ba sa samuwa 25 ɗin nan a sati saboda wannan ƙarin da aka yi na mai. An yi wajen su huɗu mai mota ya ce wanda ya siyar da motar sai ya ci gaba da kasuwancinsa. Wallahi tasha muke fitowa dai mu ɗan yi buge-bugen mu, ko abokinka idan ya lodi ya ɗan baka yan 200, 300, haka muke wannan rayuwar.
Har ila yau wani direba mai suna Idris Garba kan Karofi ya ce kafin cire man fetur ɗin yana iya samun naira 20,000 a kullum, amma a yanzu haka akasin hakan ake fuskanta.
Yanzu kaga a da za ka iya tsira da 20,000, 25,000 kamar daga Kano zuwa Abuja. To amma a yanzu ba za ka iya samun naira 20,000 ɗin nan ba saboda tsadar mai, ba a iya biyan kuɗin mota. Dududu in ka tashi za a baka naira 70,000 a tasha, ka kashe wajen naira 10,000, ka sha man naira 50,000. Da Allah da Annabi gwamnati a canza tsarin nan.
Tafiye-tafiye daga wannan jiha zuwa wannan jiha ya zama babban ƙalubale ga direbobin motocin haya. Biyo bayan cire tallafin na man fetur, sun bayyana cewa a baya suna cika tankin mota Sharon akan naira 13,000, amma a yanzu ya kai kusan naira 70,000. Kamar yadda ɗaya daga cikin fasinjoji Umar Muhammad ya koka kan lamarin.
Gaskiya abubuwan sun yi tsada sosai. Ko daga Lokoja na hau mota zuwa Kano naira 9,000, wanda da muna hawa 4,000. Abin gaskiya ba daɗi kan.
Da yake mayar da martani, shugaban ƙungiyar direbobi ta NURTW Muhammad Ibrahim ya bayyana fargabarsa na cewa akwai yiwuwar sana'ar tukin mota ka iya samun tasgaro, kasancewar yadda mutane suka gwammace bayar da sako a tasha a maimakon yin tafiye-tafiye.
Da ina shan mai 13,000, 12,000 naira zuwa Abuja. Yanzu ya kai matsayin da ina shan mai naira 50,000. Automatically business din ya mutu. Shekara mai zuwa motocin mu ajiyewa za a yi, saboda shekara ɗaya baya da suka wuce abubuwan da muke samu wallahi ko kwata shi ba ma samu yanzu.
Su ma matuƙa a daidaita sahu na fuskantar ire-iren waɗannan matsaloli, kamar yadda Lawal Ahmad Dawanau ya shaida wa Arewa Rediyo.
Da yawan mu wasu sun ajiye a daidaita sahunsu. Da ni ɗin nan mai daga safe zuwa dare na 1800 nake sha, amma yanzu sai na sha man naira 6,000, 7,000. Inda na tabbatar zan samu leburanci kullum ba zan yi wannan aikin ba. Da kyar mutum ike ciyar da iyalinsa a yanzu in dai mai harka a daidaita sahu ne.
Gwamnatin mulkin soja ƙarƙashin Olusegun Obasanjo ita ce ta bullo da tallafin man fetur a shekara ta 1970 domin rage tasirin tashin farashin mai a duniya.
Gaskiya na gaji shuka dusa da a ce kullum mutum sai dai ya dinga kashe kuɗi baya ganin sakamako. Magana nake ta makarantar yara, kin yi shiru.
Kai ne an baka shawara ka canza musu makaranta amma kaki.
To in na canza musu makaranta in kai su ina?
Path to Success International Academy mana, domin kuwa a Path to Success International Academy za a koya wa yaranka karatu ba coge bare ojoro.
Class.
Makarantar da ta hada da day and boarding tun daga matakin nursery, primary da junior secondary har da senior secondary, ga kuma islamiyya tare da tahfizul Qur'an, inda yaranka za su haddace Alqur'ani a cikin shekara 3 a ƙarƙashin kulawar gogaggun malamai.
To kin ga miƙo min mukulli na ki bani adireshi.
Tana nan a Na'ibawa, opposite Sa'adatu Rimi College, Zaria Road, Kano. Za ku iya tuntuɓar daraktocin makarantar Alhaji Wada AA Rano ko Dr. Isa Bala a kan lambar waya kamar haka: 08032611482 ko a kan lambar 08069129741. Hakkinmu ne mu kula da ilimin 'ya'yanmu.
Mita 93.1 Arewa Rediyo.
Lale lale yare yara, je makaranta ai ilimi sosai, kar ai yi wasa.
Lale lale yare.
Ku je makaranta.
Je makaranta mi ilimi sosai, kar mu yi wasa.
Babu shakka ilimi na samuwa ne ta hanyar samun kyakkyawan tubali tun daga matakin ƙananan yara. Hajar Memorial College da ke Hotoro Yan Dodo makaranta ce da ta kasance ta ɗaya wajen samar da dabarun koyarwa. Yaran su su koyi ilimi cikin sauƙi. Sun samar da ƙwararrun malamai da suke da ƙwarewa a kowane fanni na darussa tun daga pre-nursery, nursery, primary da kuma secondary. Suna da islamiyya da tahfizul Qur'an tare da kayan aiki na zamani a ɓangaren ilimin kimiyya da fasaha, science. Sun tanadi laboratory, library da kuma computer room da samun sauƙin koyo ga yaranku. Idan kuna buƙatar samarwa da yaranku nagartaccen ilimi, sai Hajar Memorial College da ke unguwar Hotoro Yan Dodo da ke cikin garin Kano. Domin nemawa yaranku gurbin karatu ko ƙarin bayani, za ku iya tuntuɓar su a wayar su 08030521497 ko 07046367070. Hajar Memorial College, ilimi da nagarta.
Lale lale yare yara, je makaranta ai ilimi sosai.
To barka da dawa daga sashin talla, kuma labaran barka da asuba ake sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo, faɗa ra'ayinka. Daga ƙetare, an zaka ƙasashen Burtaniya da kuma gwamnatin ƙasar Rwanda sun ƙagu domin ganin yadda hukuncin kotun kolin ƙasar Burtaniya zai kasance kan batun tura masu neman mafaka a ƙasar zuwa Rwanda da ke gabashin Afirka. Hakan dai ya biyo bayan hukuncin da wata kotun ɗaukar ƙara ta yanke a lokacin baya, wadda ta bayyana ɗaukar irin wannan mataki a matsayin wanda ya saba doka. Kotun za ta yanke hukunci kan halacci ko kuma akasin haka dangane da matakin da gwamnatin Firaministan Burtaniya Rishi Sunak ta ɗauka a kan 'yan gudun hijira.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To gwamnatin ƙasar Saudiya ta alƙawarin zuba jarin ta ɓangaren farfado da matatun man fetur na ƙasar nan. Bayanin hakan ya fito ne ta bakin ministan yaɗa labarai da sadarwa na ƙasa Muhammad Idris. Ya ce bayan wata ganawar zumunci da aka tsakanin shugaban ƙasa Bola Tinubu da kuma yarima mai jiran gado na Saudiya Muhammad bin Salman, gwamnatin Saudiyyar ta yi alkawari tare kuma da aniyar ba da tallafin makudan kuɗi domin taimakawa yunkurin gwamnatin ƙasar na yin gyare-gyare a ɓangaren musayar kuɗi na ƙasashen ƙetare.
Za ku saurari labarin wasanni.
Tsohuwar gwarzuwar 'yan wasan ƙwallon tennis ta duniya Naomi Osaka za ta koma ruwa ɓangaren wasannin ƙwallon tennis a gasar Brisbane bayan kwashe watanni 6 tana hutun haihuwa. Matar ƙasar Japan ta lashe kambun gasar Grand Slam har sau huɗu, inda ta da samun juna biyunta a cikin watan Janairu, kafin daga bisani ta haifi santaleliyar jaririyarta mai suna Shayi a cikin watan Yulin bana.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A rana mai kamar ta yau, 11 ga watan Nuwambar 1975, ƙasar Angola da ke kudancin Afirka ta samu 'yancin gashin kanta daga turan mulkin mallaka na Portugal. Daga ƙarshe, a rana mai kamar ta yau, 11 ga watan Nuwambar 1973, bayan ɗaukar lokaci ana tafka muhawara, daga ƙarshe ƙasashen Masar da Isra'ila suka rattaba hannu kan yarjejeniyar samar da zaman lafiya a wannan, wanda ita ce ta farko kenan da aka kulla tsakanin ƙasashen tun bayan shekaru 24 da suka gabata.